Maka haka ne don mu tabbatar da zuciyarka da shi Alƙur'ani.
ورتلناه ترتيلا.
Sannan muka jeranta shi jerantawa a gare ka.
ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Ba za su zo maka da wani misali ba a cikin ɓata lamarin Alƙur'ani face sai mun zo maka da gaskiya wadda za ta lalata wannan abin da suka jeho.
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Mu zo maka da gaskiya mai lalata abin da kafirai suka faɗa, sannan mafi kyan bayani da makoma. Waɗancanan kasu ne ake tashin su akan fuskokinsu, ana kora su akan fuskokinsu zuwa wutar jahannama. Waɗancanan kasu ne mafiya mummunan makoma, ita ce jahannamu, mafiya bacewar tafarki.
نعم. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Lalle mun bai wa Annabi Musa a taura, sannan muka sanya ɗan uwansa Annabi Harun waziri a gare shi.
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا.
Muka ce da su ku tafi zuwa mutanen da suka karyata da ayoyin mu, su ne mutanen Fir'aunu da shi da mutanensa, sai muka halakar da su halakarwa.
وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية.
Mun halakar da mutanen Annabi Nuhu lokacin da suka karyata Annabi Salihu, sannan kuma muka nutsar da su a cikin ruwa, muka sanya su aya, alama mai nuna ikon Allah da ƙudurarsa akan wanda za su zo har bayan su.
وأعتدنا للظالمين عذابا أليما.
Mun tanaji azaba mai raɗaɗi ga azzalimai.
وعادا وثمودا وأصحاب الرس قرونا بين ذلك كثيرا.
Ambaci Adawa mutanen Annabi Hudu da Samudawa mutanen Annabi Salihu da mutanen Rasu, su ne mutanen Annabi Shu'aibu, an ce mutanen Annabi Hanzalatu, wanda suna bautar gunki a gefen wata rijiya. To sai rijiyar nan Allah sai wawo kota ta tafi da su baki ɗaya. Da kuma waɗansu mutane daban-daban da suke tsakanin waɗannan waɗanda aka ambata a baya.
وكلا ضربنا له الأمثال.
Kowannen su mun sanya musu hujjoji wanda ya kamata a ce sun duba, sun kalle su, sun ba da gaskiya da Allah.
وكلا تبرنا تتبيرا.
Amma ba su ba da gaskiya ba, saboda haka dukkaninsu muka halakar da su halakarwa.
ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء.
Wallahi sun wuce ta gaban mutanen alƙarya wadda aka yi mummunan ruwa, ruwan halakarwa gare su saboda ƙaryata annabawansu.
أفلم يكونوا يرونها.
Shin ba su kasance suna ganin mutanen wannan gari ba, su ne mutanen Annabi Ludu, da abin da Allah ya musu na halakarwa?
بل كانوا لا يرجون نشورا.
Wanda sun kasance ba sa tsoron tashin da Allah zai musu ran alkiyama.
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزؤا.
In sun ganka ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba sa riƙon ka sai abin yin izgili da kai.
أهذا الذي بعث الله رسولا.
Suna cewa da izgili, yanzu wannan shine wanda Allah ya aiko shi halin kasancewarsa manzo dan waye kira su zuwa Allah.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها.
Suna cewa ya kusa ya batar da su gaba da bautar gumakansu ba dan sun yi juriya kan ci gaba da bautar gumakan nasu ba.
وسوف يعلمون حين يرون العذاب من ضل سبيلا.
Da sannu za su gani a ran da suke ganin azabar Allah ran lahira wane ne wanda yake mafi bacewan tafarki.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه.
Ba ni labarin wanda ya mai da wato Allahnsa ya zama shine son zuciyarsa.
أفأنت تكون عليه وكيلا.
Shin yanzu wanda ya mai da son zuciya shine Allah a gare shi, yanzu wannan ya sallallahu alaihi wasallama ka zama mai tilasawa kansa ya ba da gaskiya da Allah? A'a.
أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون.
Ko kuma kana zaton cewa yawancinsu suna jin wa'azi jin karɓa ko kuma suna hankaltar sa?
إن هم إلا كالأنعام.
Lallai su ba su kasance ba sai misalin kamar dabbobi.
بل هم أضل سبيلا.
Kamar ma dai su mafiya ɓacewa daga dabbobi ɗin, saboda dabba akan samu mai wayo a cikinta. Akwai mutanen da suke dabbobi da yawa sun fi su wayo. Yanzu da hatta doki wato yana da wayo, Allah yana ba shi dabara, yana fahimtar abubuwa. Doki ya san me shi, ya san me kyautata masa. Raƙumi ma ya san me shi, ya san me kyautata masa. Hatta jaki ya san me shi, ya san me kyautata masa. Idan jaki wato aka zo Aka ɗauke shi, aka bi da shi hanya so uku, so huɗu. A farko ana yin kwana da shi, in an zo dama a yi dama da shi, in an zo hagu a yi hagu da shi. Inda da aka je da shi so uku, so huɗu, so biyar, to insha Allah idan aka hau shi aka zara masa ido zai kai mata inda yake so ya kai shi. Ya gama sanin wannan hanyar. Hatta doki, wato idan ana hawansa ana fita da shi, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo, a je a dawo. A nan da aka hau shi aka zo, maimakon a shiga gidan da yake ciki, aka so a wuce da shi, a wuce ƙofar gidan, to sai an yi fama da shi. Saboda ya gane cewa in an zo nan ake shiga da shi. To shi akwai dabbobi, akwai masu wayo, ba za mu ce hankali ba, akwai masu wayo. To amma a mutane ko sai a samu akwai wanda babu hankalin, babu waya.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل.
Ka duba, ka yi duba zuwa ikon Ubangijinka, yaya Allah yake miƙa inuwa in ya fito da ita. Za a ganta ta fara da kaɗan, kuma rana tana janyewa, ita kuma tana ƙaruwa, har kuma ta janye baki ɗaya.
ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Inda Allah ya ga dama da sai ya sanya inuwa ta tsaya cak, ko da rana ta bullo ga ranar, amma inuwa ba ta motsawa. In Allah ya ga dama sai ya haka. Sannan sai muka sanya wato rana ita ce zama dalili akan samuwar inuwa. Amma Allah yana da ikon da zai kawo inuwar kuma ga ranar, ko kuma ya kawo inuwar babu ranar.
ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا.
Sannan muka dinga janye inuwar nan a hankali, a hankali, a hankali zuwa gare mu bayan hudowar rana.
وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا.
Shi ne Allah da ya sanya muku dare kamar misalin tufafi gare ku, ya sanya muku kuma bacci hutu ga jikunanku.
وجعلنا النهار نشورا.
Sannan muka sanya wuni lokacin daidaituwarku don neman arzikinku.
وهو الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Shi ne sarkin da yake aiko iskoki masu daidaituwa don su zama masu albishir gare ku kafin saukar rahamarsa ta ruwan sama.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Muka saukar da ruwa mai tsarkakewa daga sama.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Dan mu raya ƙasa busasshiya da saukar wannan ruwa, sannan mu dinga shayar da shi dabbobi da dama daga abin da muka halitta da mutane masu yawa.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا.
Wallahi mun dinga jujjuya ruwa muna raba shi tsakanin halittun Ubangiji don mutane su dinga wazantuwa.
فأبي أكثر الناس إلا كفورا.
Amma sai yawancin mutane suka ji komai sai kafircewa da butulcewa ga ni'imar Ubangiji.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Inda mun ga dama da kowane gari sai mu aiko manzo zuwa gare su.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Kada ka daka ta kafirai ya sallallahu alaihi wasallama, kai jayayya da su a cikin karanta Alkur'ani bayyanawa mai amfani a gare su.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج.
Shi ne sarkin da ya saukar da ruwa mai tsananin daɗi, kuma ga saukar da wani wanda yake mai zartsi, mai tsananin zartsi.
وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Ya saukar da ruwa wanda yake yana gudana a cikin komi guda ɗaya, amma ga ruwa mai tsananin daɗi, mai daɗin haɗewa, mai sanyi yana tafiya a cikin wannan komin. Sannan daga tsallakensa kuma ga kuma ruwa mai tsananin zartsi mara daɗi, shi ma yana tafiya a cikin komi guda ɗaya, amma tsakaninsu sai ya sanya wani tsari abin tsarewa. Wannan mai daɗin ba zai tsallako ya shigo cikin wato mara mai zartsin ba, mai zartsi ba zai tsallako ya dawo cikin mai daɗin ba. Shi ya san irin kudurar da ya saka a cikin wannan iko nasa yake gudana a cikin haka. Ya yi wannan da yawa a gurare da dama. Gashi nan a Sudan, gashi nan a Lebanon, muna ta ganin wannan mamaki na Ubangiji. Sai kuma kwanan nan nake jin cewa mu ma a Najeriya muna da wannan abu, muna da irin wannan ayar a nan wajen Yola, jihar Yola akwai shi, inda ruwan yake gudana, wato wannan launinsa daban, wannan launinsa daban, suna tafiya kuma a cikin gida guda ɗaya, matafiya guda ɗaya, amma wannan baya haɗuwa da wannan. To kuma wanda na gani a Beirut a Lebanon ya fi mamaki, saboda shi wato banda ma tafiyarsu wannan launinsa daban, wannan launin daban, shi kuma a cikin kogon dutse yake. Haka a cikin kwale-kwale za ku dinga tafiya.
Ana bin kuna bin tafiyarsa a cikin kwale-kwale. Wannan launinsa wato daban, wannan launinsa daban, kuma wannan sanyinsa kamar kankara, yana tunanin kankara. Wannan kuma yana tunanin zafi. In ka sa hannunka ya dama a sai ka ji kamar kankara za ta daskar maka da hannu. In kuma kai haka ka zira hannunka na dama na hagu a ɓangaren hagu, sai ka ji kamar sauran zai ƙona ka. Kuma a cikin matafiya guda ɗaya.
وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا.
Shi ne sarkin da ya halicci mutum daga ruwa, ruwan mani, sannan ya sanya shi kuma ma'abocin surkuta.
وكان ربك قديرا.
Ubangiji ya tabbata mai ƙarfin iko cikin komai.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم.
Suna bautawa ba Allah ba abin da bautarsa ba za ta amfana musu komai ba, ƙin bautarsa ba zai cutar da su da komai ba.
وكان الكافر على ربه ظهيرا.
Mutum ya kasance mai taimakon shedan akan kansa ga ubangijinsa.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Amma aiko ka ba ya sallallahu alaihi wasallama sai dan ka zamo mai albishir da aljanna ga waɗanda suka ba da gaskiya, mai gargaɗi da wuta ga waɗanda suka kafirce da Ubangiji.
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Ce ne ban tambaye kula da bisa yi da aike ba.
إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Sai dai wanda ya so ɗaukan tabarki zuwa mahalicinsa na tsira, to sai ya riƙa.
وتوكل على الحي الذي لا يموت.
Ka dogara ga rayayyen sarki wanda baya mutuwa, shine Ubangiji.
وسبح بحمده.
Ya tasbihi kana mai haɗawa da godiyarsa.
وكفى بذنوب عباده خبيرا.
Ubangiji ya isa masanin baɗinin zanuban bayansa irin yadda ya san zahirinsa.
الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Shi ne Allahn da ya halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a cikin gwargwadon kwanaki guda 6, sannan ya yi daidai kan al'arshin nan nasa, daidaito da take dacewa da irin yadda ke da kamalarsa da ƙudurarsa. Shi ne Ubangiji Ar-Rahmanu.
الرحمن. فاسأل به خبيرا.
Ka tambayi wanda ya san shi, ya gaya maka waye shi.
وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن؟
In an ce da su ku yi sajada ga Allah Ar-Rahmanu, sai su dinga cewa wane ne Ar-Rahmanu ɗin?
أنسجد لما تأمرنا وزادهم.
Su dinga cewa ba za su yi sajada ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarnin su ba, kuma wannan kira da ake musu sai ya ƙara musu nisa ga barin imani.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
Sarki ya tabbatar wa Allah, sarkin da ya sanya a cikin sama ya sanya burjai guda 12. Wato guda 12 nan Hamal da Thauru da Jauza'u, Saratanu, Usud da kuma Sumbula, Mizanu, Aqrabu, Qausu, Jadiyu, Dalo, Hutu. Su ne waɗannan guda 12 da Allah ya saka su a cikin saman da ake kira su manazilul kawakib sab'ati ko kuma alkawakib sayyara. To sai zama Mirriha tana da Hamal da Aqrabu, Zuhara tana da Thawr, Mizanu yana da Udaridu da kuma wato Jauza'u da Sumbula. Kamar yana da Saratanu, Shamas yana da Usudu, Mushtari yana da Ƙausu da Hutu. Haka Allah ya tsara su suke tafiya a cikin gudanarwar ta gudanarwar Ubangiji.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Kowanne kuma daga cikinsu yana da irin hususiyar da Allah ya bashi. Kuma duk mutum kowanne akwai irin ɗali'in da Allah yakan bashi, wanda baya faɗowa daga cikin mahaifiyarsa sai cikin wata manzila daga cikin manazil da irin waɗannan taurarin, wanda za a ga wato ta nan ake samu sai mutane su dinga zama masa ɗabi'a daban-daban daban-daban. Kowanne daga cikin su akwai irin ɗabi'a da Allah ya bashi, akwai irin abin da Allah yake mace shi da shi na sa su. To yawanci sai a ga mutane kowa yakan ɗauki wata ɗabi'a ta irin wato ɗabi'ar da Allah ya shi in sanda ya faɗo a cikin tauraron da ya faɗo a cikinsa. Ana samun tasirantuwa da wannan abubuwa. Ka samu wani mai fushi, wani mai taushin zuciya, wani mai alkhairi, wani mara alkhairi, wani mai hasada, wani mai kyashi, duk da irin wannan abubuwan. Duk waɗannan taurarin kowanne akwai irin ɗabi'arsa. In aka karanta, in ka san su, za ka iya gane manazir na mutane.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Shi ne sarkin da ya sanya dare da rana masu wakiltar juna ga wanda yake tunanin yake son ya wa'azantu ko kuma yake son gode wa Ubangiji.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Bayan Ubangiji Ar-Rahmanu su ne waɗanda suke tafiya a doron ƙasa suna cikin nutsuwa. Idan jahilai waɗanda ba san halinsu ba sun tambaye su, sun musu magana na irin abin da ba sa buƙata, sai su dinga cewa ba za mu cutar da ku da zagi ko waninsa ba. Su ne waɗanda suke kwana suna masu yin sajada ga Ubangijinsu a cikin dare da rana, suna tsewa da ibadu a cikin dare don rusunawa da girmamawa ga Ubangijinsu. Su ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, ka kawo mana da azabar wutar jahannamu, lalle azabar jahannamu ta kasance lalle ga wanda baka kawar da ita ga baransa ba. Su ne waɗannan da suke cewa lalle ita wutar jahannamu ta mugusta makoma ga wanda aka yi masa azaba da ita. Su ne waɗanda idan sun tashi ciyarwa ga iyalansu ba sa ciyarwa baki ɗaya, sannan kuma ba sa yin ƙwauro da abin da Ubangiji ya ba su. Su ne waɗanda ciyarwarsu da kuma rashin ciyarwarsu ya kasance tsaka-tsaki, ba sa bayarwa gaba ɗaya ba kuma sa hanawa gaba ɗaya. Su ne waɗanda ba sa bautar wani tare da Ubangiji maɗaukakin sarki, ba sa kashe ran da Allah ya hana kashe ta sai da haƙƙin nan nata. Su ne waɗanda ba sa aikata aikin alfasha na zina. Su ne waɗanda suke cewa lallai duka wanda ya aikata wannan to lallai zai gama da mummunan sakamako, Allah zai ninninka azaba da sakamakon mummuna gare shi ranar alƙiyama, sannan zai tabbata yana abin wulakantarwa a cikinta, sai dai wanda ya tuba ya ba da gaskiya da Allah ya aikata aiki kyakkyawa, to waɗannan ne Allah yake musanya miyagun ayyukansu su koma su zama kyawawa. Ubangiji ya tabbata mai gafara mai rahama ga bayansa. Wanda ya tuba ya aikata aiki kyakkyawa, wannan shi ne ke samun kyakkyawan gurin tuba ya zuwa Ubangijinsa. Su ne waɗanda ba sa shaida ƙarya idan sun wuce ta yadda ake wasanni a zance da baƙaƙen maganganu, suna wucewa suna masu kunnen giwa idan aka yi kunnen gawa. Su ne waɗanda idan ake musu wa'azi da ayoyin na Alƙur'ani ba sa wucewa suna kurmcewa gaburansu, ba sa makancewa gaburan ganinsu. Waɗannan ne waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu, ka ba mu daga cikin ‘ya'yayenmu da zuriyoyinmu, ka ba mu sanyi idaniya, ka sanya mu limamai a cikin tsoron Ubangiji.
أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
Waɗannan ababen ambato su ne waɗanda ake saka musu da saurayen bene daga Ubangijinsu a cikin aljanna saboda jure su akan biyayya ga Ubangiji, suke gamuwa da gaisuwa daga mala'iku a cikin aljanna.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم.
Ce ne ba don addu'a ku ba da Ubangijinku bai kula da ku ba.
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Lalle kun ƙaryata daga muku da Allah ta ranar alƙiyama, da sani muku azaba zai kasance tabbatacce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طاسيم.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات الكتاب المبين.
Wadancanan ka ayoyi ayoyin Alƙur'ani ne mai bayyana komai.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Wataƙila kai sallallahu alaihi wasallama ka halakar da kanka don wato tsananin damuwa da ba su kasance muminai ba.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Allah ya ce in ya ga dama sai ya sako daga wata aya daga sama, wanda in ya sako da wannan aya dukkanin sai sun ba da gaskiya da Allah, babu wani wanda zai ragu wanda bai ba da gaskiya da Allah ba. Abin da Allah yake gaya mana a nan, ina da ayar da in ya sako da ita kowa sai ya ba da gaskiya da shi. Saboda haka wannan abin da ake gani a yau a duniya, akwai muminai, akwai kafirai, kuma har ma mu iya cewa ma kafiran sun fi mu yawa a yawan duniya, sun fi mu yawa. To haka Allah yake so, haka ya tsara, haka yake so ya gani. In ya ga dama ya ce akwai aya ɗaya, ya saukar da ita kowa sai ya ba da gaskiya, ba wani kafiri wanda zai ragu ya ba da gaskiya da Allah ba. To kuma duk abin da ya da yake masa haka yake buƙata. Ina son ya ga muminan, ina son ya ga kafiran. Kuma wannan hikimar tana bin abin da ya na halittar wuta da aljanna. Ya halarci wuta, ya halarci aljanna. Aljannan nan ya ce sai ya cika ta da mutane. Wutan nan ya yi rantsuwa ya ce sai ya cika ta. To idan kowa ya zama mumini da Allah, me amfanin wutar? Ba ta da wani amfani. Saboda komai nasa akwai hikimarsa.
وما ياتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Babu wani ambato wa'azi da yake zo musu daga Allah Ar-Rahmanu wanda yake abin farawa gare su face sai sun kasance suna bujirewa ga baransa.
فقد كذبوا.
Lallai sun karyata da abin da aka zo musu da shi na shirya.
فسياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Da sannu labaran abin da suke izgili da shi da sakamakonsa zai zo musu.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Shin ba su duba sun gani ba, ai da yawa daga abin nan muka tsar da shi daga cikin ƙasa, daga dukkanin tsiri wanda yake mai kwarjini, mai amfani, kyakkyawa.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a cikin wannan akwai aya mai nuna ikon Ubangiji.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancin su ba su kasance muminai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wallahi Ubangijinka ne mabuwayi mai rahama ga bayinsa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Ita wannan sura, suratul Shu'ara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya dubi waɗanda ya musu baiwar waƙa. Wadda ita waƙa wata baiwa ce ta Ubangiji. Ba kowa Allah ke baiwar ya yi waƙa, musamman waƙa ta Larabci. Don waƙar Larabci kusan kowane harshe yana da waƙa. Kowane harshe yana da waƙa. Harasan duniya, Turanci ana yi da Turanci, ana yi da Hausa, ana yi da Fulatanci, ana yi da Cananci, ana yi da harshen Japanese, duk ana yi. To amma waƙar da take da sharuɗa masu tsauri, masu wahala, wanda shi kansa ma ka zo kana neman ka san waɗannan sharuɗan, wani aiki ne mai zaman kansa. Ilimin waƙa, ilimin arudi, fanni ne da ya ta sosai mai zaman kansa. Saboda haka ba a yin ta sai an shirya. Ba a yin ta sai an shirya. Saboda matsalarta shine wani masani suke cewa ashiru sa'abun wa tawilun sullamuhu idhar taqa fihi alladhi la ya'lamu dhallat bihi ila alhadid qadamu. Ita waƙa wato wani abu ne mai wahala, kuma tsaninsa, tsanin waƙa yana da tsayi sosai. Idan wanda bai san tsanin ba, bai san yadda ake hawa ba, idan ya karambanin ya hau, to zai zamo da shi. Dan kuma ta zamo da shi nan a cikin caɓi zai zamo da shi, ya faɗo kuma ya dama dama da ƙazanta. Saboda ita waƙa wani abu ne na ikon Allah, wanda bai santa ba in ya ce zai yi, to da ya yi, wanda ya sani yana duba zai gane bai sani, bai san abin da yake ba, bai santa ba. Saboda haka Allah ya tara hikima a cikin waƙa. Shine shugaba alaihi salatu wasallam ke cewa inna min ash-shi'ri la hikma, waƙa akwai hikima a cikin ta. To saboda haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a lokacin da kuma mawaƙan suke da yawa, baiwar waƙa take da yawa, to saboda haka su ne suke da magana, ake sauraron su. Yanzu yanzu nan mawaƙi sai ya tara jama'ar da wani ba zai iya tara ta ba, saboda wannan baiwar da Allah ya musu. To shi yasa da Alƙur'ani ya zo, to sai ya zo da hikima da ta fita su, ya zo da ƙalubale wanda zai zama wannan gadarar da suke da ita, wannan hikima da suke jin ƙarfi da ita, in suka ji Ƙur'ani sai su rena kansu. To saboda haka muhimmancin su shi yasa Allah sai ya fidda wata sura aka bata ma sunan sura mawaƙa.
Duk mawaƙin da ya zo komai da awar waƙarsa. Dan akwai mawaƙin da idan baiwa ta yi masa baiwa, akwai wanda ma da ya dubi irin baiwar da Allah ya masa waƙar, sai yake zaton cewa shi annabi ne ma, sai da awar ma annabci. Ai akwai mutane biyu ko? Abu ɗaya da ya duba irin baiwar da yake da ita, fasahar da yake, yadda ya gira ma yana sarrafa harshe idan ga wasa da larabci yadda yake so, sai ce shi annabi ne ma. Eh, to akwai irinsu da dama. To dan Allah ya nuna girman Alƙur'ani da cewa hikimarsa ta fi ƙarfin kowa, to sai ya waƙar da sai ya surar da take a kira ta surar mawaƙa. Duk mutumin da yake da wata baiwa ta waƙa, idan ya ji wannan abin da Allah yake faɗa cikin surar Shu'ara, sai hantarsa ta kaɗa, sai ya rena kansa. Eh, to kuma za a ji a ƙarshe ma Allah yana ambaton su.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Amma ciran da Ubangijinka Annabi Musa yake wato ya kira mutanen, sai Allah ya kira shi ce ka je wa mutane azzalumai ka kira su zuwa Allah.
قوم فرعون.
Su ne mutanen Fir'aunu.
ألا يتقون؟
Ka ce da su su ji tsoron Allah.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Annabi Musa ya ce Ubangiji na, ina jin tsoron kada in je musu su kare ta ni.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني.
Ina jin tsoron kada na je musu harshe na kuma ya zama ya kuntata, ya zama ƙirji na ya kuntata, harshe na ya kasa sakuwa ne da zan musu bayanin abin da ka aiko ni da shi.
فأرسل إلى هارون.
Ka aike ni zuwa ɗan uwana Annabi Harunu mu je tare da shi.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Ya ce yana da laifi mai nauyi a gurinsu, ya yi musu kisan kai, ya kashe Baƙibɗe lokacin da aka samu kuskure, ya dake shi da niyyar ya masa wa'azi ya koya masa hankali, amma saboda ƙarfin da Allah ya bashi wanda yake ba irin na al'ada ba, wannan naushin da ya masa sai zama ajalinsa. To yana gudun kar su kama shi da wannan su ɗauki fansa ko su ce za su kashe shi da wannan abin.
قال كلا.
Allah ya ce ba za su iya kashe ka ba.
فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Ku je ku biyu da ayoyinmu zuwa Fir'aunu. Allah ya ce muna nan muna jin duk abin da za su gaya muku, muna jin abin da za ku gaya musu.
فاتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Ku je wa Fir'aunu ku ce masa lalle ku manzanni ne na Allah Ubangijin talikai zuwa gare shi.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ku gaya masa ya ba ku banu Isra'ila waɗanda yake bautar da su, mu tafi da su zuwa ƙasar Sham.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sai Fir'aunu ya ce a ya Musa, ba kai ne ka zauna a cikin mu shekara 30 ba? Ka zauna aka rene ka a cikin fadata, har ma kana hawa dawakin da nake hawa, ana cewa da kai ɗan Fir'auna?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Ya Musa ya ce ba kai ne ka zo kai aika aikarka ba, wanda kai wato ka kashe Baƙibɗe lokacin da kai baka san irin abin da wato zai dawo a ƙarshen lamarinka ba, kana mai musu da irin baiwar da muke maka.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Annan Musa ya ce to in ma na aikata hakan, na aikata, na kashe Baƙibɗe, amma lokacin babu abin da yake na ilimi da shari'a da ya zo mu.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Sai na guje muku sanda na tsoraci abin da za ku yi min. A wajen guje wannan, a nan ne Allah subhanahu ta'ala sai ya bani annabci, ya sanya ni daga cikin mursalan Ubangiji.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wancanan kalima ce da kake goranta min ita dan ka bautar da mutane na banu Isra'ila.
قال فرعون وما رب العالمين.
Shikenan Fir'auna ya ce to a bar wannan magana, gaya mana me rabbul alamin, dan yi wulaƙanta Ubangiji. Ya san tangaran wato kalmar ma ana yin tambayo da ita ga abin da yake ba mai hankali ba, abin da yake baya ji baya gani. Misali mutum ya zo maka da wani abu a rufe a cikin adaka, sai ka tambaye kana so ka ce mai a cikin wani adaka, ce ma za fi hada sanduk, menene wannan adakar? Ma ana tambayan abin da ba mai hankali ba da ita. Amma in dai abu mai hankali ne, adatan a mafi abin da yake mafi yawa ba a tambaya da shi sai da man. Man rabbul alamin ya kamata ya ce, wane ne Allah da Ubangiji talikai? Saboda man ana tambaya da ita akan wanda yake mai hankali, wanda ya san abin da yake. Ma kuma ana tambaya da ita akan abin da yake ba mai hankali ba. To dan ya saki wannan rashin mutuncin ga Ubangiji sai ce ma rabbul alamin. Me kuma ya ce man rabbul alamin? To wannan abin da yayi Sai zama annan Musa ya fahimci cewa raini ne ga Ubangiji. To sai mai masa da amsa.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Annabi Musa ya ce Ubangiji na shi ne mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu in kun kasance masu kadaitawa da Ubangiji kuma da gaskiya da shi.
قال لمن حوله ألا تستمعون؟
Sai Fir'auna ce da wanda ke daura da shi, ba kwa jin amsar da yake bani bata dace da tambayar da nake masa ba?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
To sai annabi Musa sai tsokano shi, sai ce Ubangiji na shine mahalicin kuma mahalicin iyayenku na farko. To Fir'auna fa da aka ambaci iyayen nan ya gama kumfan baki, ya gama cika baki yana cewa shine ubangijin su rabbuhumul a'la. Wani ya zo gaban sa ya ce ubangijin iyayenku, sai ji kamar an zage shi, an rena shi kenan. To shi kuma annabi dama annabawa muna faɗa cewa daga cikin sharaɗin abin da Allah ke ba su ana ba su faɗana, faɗana, kaifin basira. Duk abin da annabi zai gaya maka, to in ya gaya maka magana, in tambaya kai masa, in ya baka amsa, to ya kashe bakinka. Zai faɗa maka abin da ba kuma ba yadda za ka yi da shi. To sai ya ɗan tsokano shi, ya ɗan taɓa shi, sai masa cewa ma ya ce ya rabu a bayi kuma awalin nan, wato sai ya ji kamar an zage shi. To wannan abin da aka yasa ya yi fushi. A cikin salo na ilimi na wato mujadala, sanda ake jayayya da mutum, a kowanne da idan ka fusata shi, to in ya fusata nan da na sai ya kada shi. To sai annan Musa sai ya dan fusata shi dan yayi wannan waje, dan ya kauda hujjarsa, dan ya kada shi a cikin abin da zai gaya masa.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Wato kenan kamar ya rama. Annan Musa ya ce da shi Ubangiji iyayenku na farko. To sai ce to wannan manzon da aka aiko muku mahaukaci ne, ba shi da hankali. Wato ya ji kamar an zage shi ma ya rama zagin da ake masa kenan.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Annan Musa ya ce mahalicci na shine mahalicin mahudar rana da mafaɗarta da abin da ke tsakaninsu, in kun kasance kuna hankaltar wannan to ku ba da gaskiya da Allah.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
To saboda wayo irin na Fir'aun, ya san cewa idan ya ci gaba da hujjatayya da Annabi Musa ba zai kai labari ba. In dai ya faɗa ya faɗa ne ta kan hujja, to fa hujja Annabi Musa ta fi ƙarfinsa. To kawai sai amfani da ƙarfi. Idan ku ana magana ta hujjatayya kaga an fara kawo ƙarfi, to hujja ta ƙare. To sai Fir'aun ya ga cewa ba abin da ya kamata ya yi a nan illa ya amfani da ƙarfi. Sai ce kaga ba wata magana, in dai ka ɗauki wani Allah ba ni ba to sai na ɗaure ka. Sai in gwada ma ƙarfin mulki. An ce a gidansa akwai wani kurkuku da yake da shi wanda ake ce masa ƙare kukanka. Ƙarƙashin ƙasa ya rarake, in ya zira mutum a ciki sai a manta da shi. Duk ihun da mutum zai ba za a ji shi ba. Sai to annan zai sa Annabi Musa.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Annabi Musa ya ce kayi mun haka ko da na zo maka da hujja bayananniya?
قال فات به إن كنت من الصادقين.
Yace to ku zo da hujjar taka in ka kasance daga masu gaskiya cikin ta.
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Annabi Musa ya jefar da sannansa, sai gashi ya zama gamshiƙa ina mai bayyana a gabansa.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ya saka hannunsa cikin hamatarsa yana ballo yana zarowa, sai gashi ya zama fara fat ga masu ruwa zuwa gare shi.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Fir'auna sai da mutanen da ke dora da shi, wannan matsafi ne kuma gwani a ilimin tsafin.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره.
Yana so ya fushe ku daga cikin ƙasar ku da wannan tsafin nasa.
فماذا تأمرون؟
Menene abin da za ku bani shawara kan lamarinsa?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Suka ce ka dakatar da shi, sannan ka aika masu tattarowa a cikin birane su je su tattaro maka.
ياتوك بكل سحير عليم.
Su je su taro maka dukkanin matsafi gwani cikin ilimin tsafi.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Sai aka tara matsafa ga alkawarin rana a bisan lokacinta.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
Aka ce da mutane ku haɗu a ranar da ake kiranta ranar kwalliya.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Suka ce watakila za su waɗannan matsafa in sun kasance masu nasara kan Annabi Musa.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Lokacin da matsafan nan suka je wa Fir'auna sai suka ce da shi, yanzu suna da lada in sun zama su suka yi nasara kan Annabi Musa da Annabi Harunu?
قال نعم.
Sai ce kuna da lada.
وإنكم إذا لمن المقربين.
Bayan nan kuma hakika ku za ku zama daga ababen kusantawa zuwa gare shi, ji Fir'auna.
قال لهم موسى: ألقوا ما أنتم ملقون.
Annan Musa ya ce da su, ku jefa abin da za ku jefa.
فألقوا حبالهم وعصيهم.
Sai suka jefa igiyoyinsu da kuma sandunansu.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Suka ce suna rantsuwa da girman Fir'auna su za su yi nasara. A nan kuwa suka sha ƙasa, tun daga nan suka faɗi.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يافكون.
Wanda ake jeho da shi yana mushe akan doron ƙasa, a jeho shi a wulakance, a tsaraice, ina yake da wata izza? Sai kuma annan Musa ya jefa da nasa sandan, sai gashi tana bi tana caccafke abin da mutanen matsafan Fir'auna suka jefa ne daga wannan macizai nasu da tsafi.
فألقي السحرة ساجدين.
Sai aka kifar da waɗannan matsafa suna masu yin sajada.
قالوا آمنا برب العالمين.
Suka ce sun ba da gaskiya da Allah Ubangijin talikai.
رب موسى وهارون.
Ubangijin Annabi Musa da Annabi Harunu.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم؟
Fir'auna ya ce da su, ba da gaskiya za ku yi da shi, to za ku dakata sai na ba ku izini wata kunna?
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Saboda wani iya yi sai ka ce cewa zai su ba da gaskiya din, kai a jira sai ya ce a ba da gaskiya mana, bayan ba ba da gaskiya fa zai ba. To dama wato shi kenan, dama wani fulan ne, wato dama shi ne malamin ku wanda ya koya muku wannan tsafin.
فلسوف تعلمون.
Da san za su san me zai same su daga irin bala'in da zai musu.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Ya ce sai ya yanyanke hannayensu da ƙafafunsu suna ababen sassabawa, a ƙarshe kuma ya tsire su baki ɗaya.
قالوا لا ضير.
Suka ce babu komai akan wannan.
إنا إلى ربنا منقلبون.
Suka ce mu hakika masu komawa ne zuwa Ubangiji. Haka fa imani yake. Da zarar mutum ya ɗanɗani zaƙin imani, to kuma duk wani abin da zai zo ya raba shi da imanin nan, komai zafinsa sai ya ji ba komai ba ne. Saboda haka yana daga cikin abin da wato ya isa sahabbai suka gagaru kowa, suka ɗanɗani zaƙin imani, dukkanin azabar da ake musu wanda ake ganin cewa ta kanta za a sa su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama ƙara musu zaƙin imani take yi. Ana ɗanɗana musu azaba, suna ƙara zaƙin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kullum haka imani yake.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Suka ce su lallai su suna kwaɗayin Ubangijinsu ya gafarta musu kusakuransu, dan sun kasance su ne farkon mumine a zamaninsu.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Muke wahayi zuwa Annabi Musa cewa ka tafi da bayina banu Isra'ila, hakika ku za su biyu ko.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Sai Fir'aun ya aika masu tattarowa a cikin birane.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Ya ce waɗannan mutane ne ina ganin su ‘yan ƙanƙani ne, ba su da yawa su mutanen Annabi Musa. Ai ba su da yawa. An ce su 670,000. Mutum 670,000 a wannan lokacin suna da yawa. Dan a wannan lokacin mutanen duniya gaba ɗaya su nawa ne? Adadi ne yanzu ne aka yawa. Amma duniya can ai mutanen da ba su da yawa.
وإنهم لنا لغائظون.
Fir'aun ya ce lalle su mutanen Annabi Musa sun fusata shi.
وإنا لجميع حذرون.
Suka ce lalle su dukkaninsu za su kasance masu faɗaka akan lamarin Annabi Musa da Annabi Harun.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
To sai muka fitar da Fir'auna da mutanensa daga cikin wayannan aljannatai da suke cikin su na ni'imar duniya da idan ruwa da suke gudana tsakaninsu.
وكنوز ومقام كريم.
Taskokin arziki masu girma masu yawa da kuma guraben zama masu girma masu kwarjini.
كذلك.
Allah ya ce da muka baka wani labari ya sallallahu alaihi wasallama yadda muke musu a baya.
وأورثناها بني إسرائيل.
To haka muka share dukkanin abin da muka ba su na ni'imar nan, muka gada banu Isra'ila ita. Muka share Fir'auna da shi da mutanensa, muka bar wannan ni'imar da wato suke rayuwa a cikinta duk muka ba Annabi Musa da mutanensa.
فأتبعوهم مشرقين.
Sai suka bi su daidai lokacin huduwar rana.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Lokacin da jama'an nan guda biyu suka ga junansu, mutanen Annabi Musa suka ga mutanen Fir'auna, mutanen Fir'auna suka ga mutanen Annabi Musa.
قال كلا.
Sai mutanen Annabi Musa suka dinga cewa mu da gashi nan mutanen nan fa za su cin mana, za su kama mu. Annabi Musa ya ce ina, ba za su riske mu ba.
إن معي ربي سيهدين.
Wallahi Ubangiji na yana nan tare da ni, kuma da sannu zai shirye ni, zai kare ni daga sharrin su.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Har wannan lokaci da Annabi Musa yake cewa ba yadda za su yi da mu, ba za su riske mu ba, shi kansa bai san ya za a kuɓutar da su ba. Sai a wannan halin ne Allah ya ce da Annabi Musa, to ga yadda za ka yi ku kuɓuta, sandan nan da yake hannunka da ki wannan ruwan da shi. To sai da ki ruwan da shi.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Yana dukan wannan ruwa da wannan sanda, sai wannan ruwa ya kece biyu. Aka keta ruwan, sannan kuma aka busar da taɓan da yake ƙarƙashin wannan ruwan, don ba don haka ba taɓo ma ya isa ya nutsar da su, to wanda ya shiga sai ya nutse. Amma ga irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi musu, sai ya zama sun wuce, kuma an ɗago kogin ma ya zama sama-sama, yadda ga yadda ake sifantawa cewa lam yabtalla minha sirjur rakibi, wato sirji wanda kisa siddi na mahayan doki bai iya tiƙewa ba, wala labaduhu, hatta lufudin da yake kan dokin bai jike ba. In dokin ya shiga cikin ruwan, Allah sai ya busar da ƙasar ta yadda wato ruwan bai ma kawo cikin doki ba, ai sai ya zo ciki sannan ya tada lufudi, sannan kuma ya tada siddi. To sai aka yi ruwan ma hatta dokin ma ruwan bai wuce ƙwauronsa ba, yadda za su wuce lafiya ƙalau.
وأزلفنا ثم الآخرين.
To bayan mutanen Annabi Musa sun wuce lafiya ƙalau, sannan sai muka gabatar da kuma jama'a na biyu, su ne mutanen Fir'aun.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Muka tsirar da Annabi Musa da wanda ke tare da shi baki ɗayansu.
ثم أغرقنا الآخرين.
To kuma sannan sai mutanen Fir'aun suka shigo. Sai da na farkon su suka gama shiga ruwan gaba ɗaya, da ƙarshen su ba su tsallaka ba, sannan sai Allah ya ce ruwan ya haɗe. Sai ya haɗe a kansu gaba ɗaya. Muka nutsar da su a cikin ruwan nan.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan akwai aya mai nuna ikon Ubangiji.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancin su ba su kasance muminai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
An ce babu wanda ya ba da gaskiya da Annabi Musa sai wayannan muminan da Allah ya tsira da su. Sai kuma Asiyatu matan Fir'aun, Allah ya kare da gare ta. Sai Hezekilu wanda yake yana da cikin dangi shi ma Fir'aun din ne. Sai Maryamu yan na Musa. Maryamu yan na Musa, wanda ita ma an ce ita ce ta nuna inda kabarin Annabi Yusuf yake. To shine abin da muke faɗa lokacin da za mu shiga cikin juz'i na biyu na wannan tafsiri na Jalalaini, cewa almajirin shi Shehu wato Abdurrahman Suyuti shine almajirin. To shi kuma Shehu Muhalli malaminsa ne, shi ya rene shi, amma kuma Allah ya yi masa baye-baye masu nauyi shi almajirin fiye da irin baiwar da malamin nasa gare ta. Shi ya yi shi, amma kuma Allah ya bashi baiwar da hatta ɗar mata malamin nasa. Kan mutarakal awwalu bil akhir, da yawa na ƙarshe Allah yakan ba su abin da kuma sai ya fifita su akan na farko a wasu abubuwan, sai ya fifita su. Yanzu wannan ya ce bari mu yanna Musa, sai ce Allah ce dallat ala izami Yusufa, wadda ta nuna ƙasusuwan Annabi Yusufa. Shi Imam Suyuɗi ba zai faɗi haka ba, shi ba zai ce wani annabi ce a ƙashin annabi ba, a'a sai da ce ala kabri Yusufa, saboda annabi ba ya zama ƙashi. An tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wato ya zo yi masa gaisuwa, assalamu alaikum ya rasulullah. To sai manzo Allah yake cewa duk wanda ya zo wuri na ya gaishe ni ce min sallama, Allah yana damun da raina in ji shi ba shi amsa. Sai ce ya rasulullahi, taruddu alaina salam wa qad alimta, ka mai mana sallama ka ji mu bayan kuma ka zama kamar ka tsike a ƙasa. Sai ce inna Allah qad harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya'i. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa. To gini ga wannan hadisin ba za a ce tashirar zuwa ƙasusuwan Annabi Yusuf ba, sai da ce a tashiri zuwa kabarinsa. Dan da za a buɗe Annabi Yusuf a yanzu za a gan shi lafiya kalau yanda aka ajiye shi a wancan lokacin. Annabawa ba sa shuhada ma Ƙasa ba ta cin namansu ballantana an biya. Eh.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wallahi Ubangijinka shine mabuwayi mai rahama ga bayinsa.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
Karanta musu labarin Annabi Ibrahimu.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟
Lokacin da yake faɗa wa babbansa da mutanensa, menene abin da kuke bautawa na gumaka?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Suka ce suna bautawa gumaka ne suna da kufa ba amfanarwa. Kawai ne sun samu iyayensu suna bauta gare su ne, shi yasa su ma suke yi.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Yace ku bani labari menene abin da kuke bautawa?
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Da ku da tsofaffin iyayen nan naku.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Hakika su ababen gauta ababen kiyayya ne gare ni, ba zan bauta musu ba sai Allah ubangijin talikai shi kadai.
الذي خلق
To an ce ya nema masa gafara ne gabanin Allah bai sanar shi cewa ba a neman gafara. Amma lokacin da ya haka to bai kara addu'ar ba.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Allah kada kunyatar da ni ran da ake tashin halittu.
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
A ran da dukiya ko 'ya'ya ba su amfanar kowa.
إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai dai wanda ya zo Allah da zuciya lafiyayya ga burin munafunci da shirka.
وأزلفت الجنة للمتقين.
Aka kusanto da aljanna kuma abota tsoron Allah dan su shige ta.
وبرزت الجحيم للغاوين.
Aka bayyana wutar jahimu ga halakakku su ne kafirai dan su shige ta.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون؟
Aka ce musu ina abin da ko kasance kuna bautawa na gumaka?
من دون الله.
Waɗanda ba Allah ba.
هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
Shin za su iya taimakon ku a yau su hana muku azaba ko kuma su iji azaban nan akan kawukansu su kansu?
فكبكبوا فيها هم والغاوون.
Ba za su yi komai daga wannan ba. Don haka sai aka kifar da su su a cikin wutar da su da halakakku yan uwansu.
وجنود إبليس أجمعون.
Da rundunar Iblisu baki ɗayansu.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Sai halakakkun nan suka faɗa suna cikin wuta suna jayayya da junansu.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Suka ce suna rantsuwa da Allah sun tabbata a cikin bata bayananne.
إذ نسويكم برب العالمين.
Lokacin da suke daidaita gumaka da Allah a cikin bauta.
وما أضلنا إلا المجرمون.
Suka dinga cewa babu abin da ya bar da su sai mabannata masu laifi.
وما لنا من شافعين.
Ana nan da kansu suke tabbatar da cewa ba su da wasu masu yin ceto gare su irin yadda za su ga ana ta ceton muminai ana fitar da su daga cikin azabar Ubangiji.
ولا صديق حميم.
A nan za su dinga cewa ba su da wani aboki wani badaɗe wanda lamarinsu yake kulawa da shi.
فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Za su dinga cewa ina ma su koma duniya su zama daga cikin masu imani da Allah.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan abin ambato akwai aya mai nuna girman Ubangiji.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancinsu ba su kasance muminai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wallahi Ubangijinka shine mabuwayi mai rahama ga bayinsa.
كذبت قوم نوح المرسلين.
Lalle mutanen Annabi Nuhu sun karyata manzannin Ubangiji.
إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون.
Yayin da ɗan uwansa Annabi Nuhu ke cewa da su ku tsoraci Ubangiji.
إني لكم رسول أمين.
Lalle ni manzo ne na Allah amintacce gare ku.
واتقوا الله وأطيعون.
Ku tsoraci Allah ku biyayya gare ni.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ni ban tambaye ku lada bisa yadda ake na ba gare ku.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah Ubangijin talikai.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku tsoraci Allah ku biyayya zuwa gare ni.
قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
Suka ce ba za su bi shi ba tunda kaskantattun mutane su ne suka bi shi, ‘yan dako da masu kugar takalmi, tunda su suka bi shi to su ba za su bi wani annabin ba.
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Ya ce ban da wani ilimi da abin da waɗanda kuke wulaƙanta wannan na mabiyana suke aikatawa.
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
Sakamakon su bai kasance ba sai ga Allah Ubangiji na, da kun kasance kun san wannan abin da na sani, da ba za ku dinga wulaƙanta su ba.
وما أنا بطارد المؤمنين.
Kuma ni ba zan kori waɗanda suka imani da Allah tare da ni ba.
إن أنا إلا نذير مبين.
Ni ban kasance ba sai mai gargaɗi ba bayyana wa gargaɗi gare ku.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لنكونن من المرجومين.
Suka ce wallahi idan annabi Nuhu bai hannu daga wannan abin da yake musu na kira ya zuwa kaɗai ta Allah shi kaɗai ba, zai zama daga cikin ababen jefewa da duwatsu.
قال رب إن قومي كذبون.
Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, wallahi mutane na sun ta ni.
فافتح بيني وبينهم فتحا.
Allah ka yi hukunci tsakanin ni da su da hukunci tabbatacce.
ونجني ومن معي من المؤمنين.
Ka tsirar da ni da wanda suka ba da gaskiya da ni na muminai.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Sai muka tsirar da shi da wanda suka ba da gaskiya tare da shi a cikin jirgi wanda yake abin cikawa da mutane da dabbobi.
ثم أغرقنا بعد الباقين.
Sannan bayan nan muka nitsar da masu wanzuwa cikin azabar Allah.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan akwai aya mai nuna ikon Allah.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancinsu ba su kasance muminai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika Ubangijinka shine mabuwayi mai rahama ga bayansa.
كذبت عاد المرسلين.
Adawa sun karyata manzannin Allah baki ɗayansu.
إذ قال لهم أخوهم هود لا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansu annabi Hud yake cewa da su ku ji tsoron Ubangiji.
إني لكم رسول أمين.
Hakika ni manzo ne amintaccen Allah zuwa gare ku.
واتقوا الله وأطيعون.
Kuma Allah ku yi biyayya gare ni.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ban tambaye ku lada daga ida aike na gare ku ba.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah Ubangijin talikai.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون.
Me yasa kuke ginawa a cikin dukkanin guri maɗaukaki, kuke gina wato guri, wato gini wanda kuke wasa kuna makirci a cikinsa?
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Kuke rukun wato masani'u, su ne gurare da ake rarikewa a dinga tara ruwa a ƙarƙashin ƙasa. Kuna yin abin da kai ka ce ku da wama za ku yi.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
In kun tashi za ku yi damƙa, sai ku dinga damƙa da tsananin ƙarfi a wajen duka ko kisa, ba ku yi a hankali.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku tsoraci Allah ku yi biyayya gare ni.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون.
Ku ji tsoron Allah da ya ƙare ku da abin da kuke sanin sa.
أمدكم بأنعام وبنين.
Ya taimake ku da ni'imomi, ya taimake ku da yayaye masu yawa.
وجنات وعيون.
Da gonakai da idan ruwa da suke gudana cikin su.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku idan ba ku ba da gaskiya ba.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
Suka ce da wa'azinsa da rashin wa'azinsa duk ɗaya ne a gare su.
إن هذا إلا خلق الأولين.
Suka ce wannan abin da yake kiransu zuwa gare shi na imani bai kasance ba kawai sai dai wato tatsuniya ce irin ta mutan da.
وما نحن بمعذبين.
Suka ce su ba za a yi musu azabar komai ba.
فكذبوه فأهلكناهم.
To sai kare tashi, sai muka halakar da su da azabar Ubangiji.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan abun ambato akwai aya mai nuna ikon Allah.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancin su ba su kasance masu imani ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lalle Ubangijinka ne mabuwayi mai rahama cikin bayansa.
كذبت ثمود المرسلين.
Saboda sun karyata manzannin Ubangiji.
إذ قال لهم أخوهم صالح لا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansa Annabi Salihu ke cewa da su ku ji tsoron Allah.
إني لكم رسول أمين.
Hakika ni manzo ne amintaccen Allah zuwa gare ku.
واتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah ku yi biyayya gare ni.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ban tambaye ku lada bisa ida aike na gare ku ba.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah mahaliccin talikai.
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Yanzu kuna ganin za a bar ku a cikin wannan abin da kuke cikin sa na alkhairi kuna amintattu idan ba ku ba da gaskiya da Allah ba?
في جنات وعيون.
A cikin waɗannan gonakai da idan dinan ruwa da kuke cikin su.
وزروع ونخل طلعها هضيم.
Da kuma tsirrai da bishiyar dabino wanda hudarta take kyakkyawa.
وتنحتون من الجبال بيوتا.
فرحين.
Kuna ɗaukan gidaje, kuna sassaƙo gidaje daga cikin duwatsu, kuna masu alfahari da wannan.
فاتقوا الله وأطيعون.
Irin wannan wato abin da suke na da ban mamaki. Madinatul Ula ake cewa da wurin. Tafiya ce ta awa 2 daga Madina a jirgin sama. In aka je za a ga wannan mamaki. Dutsen ya lafiya kalau za su same shi, amma saboda ƙarfin da suke da shi, yadda dutsen nan yake, to sai su dinga ƙwaƙularsa, suna ƙwaƙularsa, suna sassaƙarsa. Kamar dai dutsen nan na hanyar Abuja ne, yawancin zan yi ba da misali da dutse, na fi ba da misali da shi saboda mutanen mu sun fi sanin sa, ba da misali da abin da mutane suka sani. To yanda yake nan kamar wannan zaman, kamar yadda yake da alamar fuskar mutum ɗin nan, to sai a dinga zo ana ƙwaƙularsa, ana rarake shi, ana sassaƙe shi a hankali a hankali, ana rarake shi, sai a shiga cikinsa sosai. Aka shiga sai a ɗakuna a ciki, sai mutum daga nan ɓangaren sai ga fadarsa. In ka shiga ciki kuma hannun dama ga ɗakin bacci, in ka ƙara matsawa ga ɗakin da yaransa suke zaune a ciki, in ka ƙara matsawa kuma ga ɗakunan matansa, iya adadin matansa, inda ake hira sosai. Haka suke wa dutse, a dinga ƙwaƙule shi, ana rarakewa, ana rarakewa. Za ga ɗaki, cikakken ɗaki, babu taga, ba fanka, balle air condition. Amma abin mamaki, in ka shiga shi zaka ji wani sanyi a cikin wurin. Duk zafin da ake sanyi zaka ji. In kuma ka shiga lokacin sanyi sai ka ji ɗumi. Haka gurin yake. To wanda ya zo wato ya nasa gidan a wannan fuskar, to kuma daga wannan fuskar wani kuma sai ya zo ya nasa shi kuma daga nan. Wani ya matsa gaba sai ka ga nasa daga nan. Idan aka samu katon babban dutse da za a samu gidaje kamar 40 a cikin dutse ɗaya. Dutsen suke rarakewa, suke shiga shiga shiga. Allah ya hore musu yadda za ka iya sarrafa wato abin nan ƙasa, ɗanyen ƙasa, haka suke sarrafa dutse ne da suka dama. To shine wannan ƙarfin da Allah ya ba su, su rarake dutse, su ɗau dutse komai girmansa, su jefar da shi inda suka ga dama. To wannan ƙarfin da suke da shi shine suke zaton cewa sun fi kowa ƙarfi, suna ganin Allah bai wata halitta da ta fi su ƙarfi ba. To shi kuma Allah subhanahu wataala da ya tasan mu zai gwada musu iyakarsu, sai ya nuna musu akwai abin da ya fi su ƙarfi, abin da ba sa zato, sai aka haɗa su da iska. Iska ce ta maganin su.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku tsoraci Allah, ku biyayya gare ni.
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Kada kuma lamarin maɓannata daga cikin ku.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Masu ɓanna a bayan ƙasa ba sa gyara ta da biyayyar Ubangiji.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Sai suka ce lalle annabin nasu ya kasance daga ababen rinjaye kan hankalinsa.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Suka ce shi bai kasance ba sai mutum ne kamar su. To ya zo da aya in ya kasance mai gaskiya cikin abin da yake gaya musu.
قال هذه ناقة لها شرب.
Ce to wannan taguwa ce ga ta nan na kawo muku ita, tana da ranar shanta.
ولكم شرب يوم معلوم.
Kuma kuna da ranar sha sananniya, kar ku je ran da za ta sha, ita ma ba za ta zo sanda za ku sha naku ba.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Kuma kar ku shafe ta da abin da yake mummuna, shine kar ku dake ta, balantana ku soke ta. In kun yi wannan, azaba ranar mai girma za ta sauka kanku.
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Sai ku suka sare ta. Da suka sare ta nan suka waye gari, bayan sare ta da kwana ɗaya suka waye gari cikin bala'i. Suka tana damar abin da suka aikata.
فأخذهم العذاب.
Azabar Allah ta kama su duk, Allah ya share su baki ɗayansu.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan abun an fito akwai aya mai nuna girman Ubangiji.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancinsu ba su kasance masu imani ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wallahi Ubangijinka ne mabuwayi mai rahama ga bayansa.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Mutanen Annabi Lutu sun karyata manzannin Allah.
إذ قال لهم أخوهم لوط لا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansa Annabi Lutu yake cewa da su ku ji tsoron Allah.
إني لكم رسول أمين.
Hakika ni manzon Allah ne amintacce zuwa gare ku.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah, ku yi biyayya gare ni.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ni ban tambaye ku lada ba bisa yadda aike na ba gare ku.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ni ladana bai kasance ba sai ga Allah Ubangijin talikai.
أتاتون الذكران من العالمين.
Dan me kuke neman maza a cikin talikai ba mata ba?
وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم.
Kuke barin abin da Ubangijinku ya halitta muku ne daga matayenku.
بل أنتم قوم عادون.
Bar dai ku mutane ne ma abuta shishigi.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Suka ce ya annabi Lut, idan bai hannu gabarin hana su wannan abin da suke yin sa ba, to zai kasance daga ababen kora daga cikin garinsu.
قال إني لعملكم من القالين.
Ya ce haƙiƙa ni ina da cikin masu ƙyama daga wannan baƙin aiki naku.
رب نجني وأهلي مما يجمعون.
Ya Ubangiji na, ka tsere da ni da iyalai na daga abin da suke aikatawa.
ونجيناه وأهله أجمعين.
Sai muka tsere da shi da iyalansa baki ɗayansu.
إلا عجوزا في الغابرين.
Sai da wata tsohuwa da ta zamo a barbari cikin azabar Ubangiji.
ثم دمرنا الآخرين.
Ita ce matarsa kenan. Bayan nan kuma sai muka halakar da na ƙarshen.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka ruwan duwatsu a gare su, ruwa mai tsananin ƙarfi.
وساء مطر المنذرين.
Ruwan ababen gargaɗarwa ya munana.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan abu an mutu akwai aya mai nuna ikon Allah.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancinsu ba su kasance masu imani da Ubangiji ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wallahi Ubangijinka ne mabuwayi, shi ne mai rahama ga bayansa.
كذب أصحاب الأيكة المرسلين.
Mutanen wato rukunka su ne mutanen Annabi Shu'aibu, sun karyata manzannin Ubangiji. Guri ne wanda yake mabacin bishiyoyi da yawa, saboda yawan bishiyoyin ma idan mutum ya hawo kamar jirgin sama sai ya ga kamar ƙasar kamar baka ce, saboda bishiyoyi ne kawai na dabinai a ƙasar, ba a iya ganin ƙasar gurin saboda yawan bishiyoyi.
إذ قال لهم شعيب لا تتقون.
Lokacin da ɗan uwansa Annabi Shu'aibu yake cewa da su, ku ji tsoron Ubangiji.
إني لكم رسول أمين.
Hakika ni manzon Allah ne amintacce a gare ku.
فاتقوا الله وأطيعون.
Tsoraci Allah ku biyayya a gare ni.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ni ban tambaye ku lada bisa yadda aike na ba.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah Ubangijin talikai.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين.
Ku dinga cika mudu, kar ku zama masu tauyewa gare shi.
وزنوا بالقسطاس المستقيم.
Ku dinga awo da ma'auni madaidaici wanda ba a doke shi ko an mokaɗe shi ba.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Kar ku dinga tauye mutane kayayyakin su.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi barna a doron ƙasa, kada ku yi barna.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين.
Ku ji tsoron Allah da ya halicce ku da ku da mutanen farko.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Suka ce lallai shi yana daga cikin ababen rinjaye kan hankalinsa, wato suna danganta shi zuwa marasa hankali.
وما أنت إلا بشر مثلنا.
Suka ce shi bai kasance ba sai mutum ne kamar su.
وإن نظنك لمن الكاذبين.
A ƙarshe ma suka ce suna zatansa kawai yana daga cikin maƙaryata.
فأسقط عليهم كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Suka ce sun yarda ya faɗo musu da wani ɓangare daga sama, ya faɗo yi musu abin da zai musu in ya kasance daga masu gaskiya cikin manzancinsa.
قال ربي أعلم بما تعملون.
Ya ce Ubangiji na ne masani da abin da kuke aikatawa.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة.
Sai su ƙaryata shi, sai azabar ranar inuwa ta same su, shine girgije mai tsananin zafi.
إنه كان عذاب يوم عظيم.
Wallahi ta kasance azabar rana mai girma gare su.
إن في ذلك لآية.
Wallahi a wannan abun ambato akwai aya mai nuna girman Ubangiji.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawancinsu ba su kasance muminai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wallahi Ubangijinka ne mabuwayi mai rahama ga bayansa.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Lalle shi Alkur'ani suka wace ta Allah Ubangijin talikai.
نزل به الروح الأمين.
Harin Ubangiji wanda yake amintacce shine Jibril, shi saukar da shi.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Ya saukar da shi a bisa zuciyarka ya sallallahu alaihi wasallama dan ka zama daga cikin masu gargadawa.
بلسان عربي مبين.
Da harshe balarabe mai bayyana wan komai.
وإنه لفي زبر الأولين.
Lalle Alkur'ani ya tabbata a cikin talifan farko.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Shin bai isa aya gare su bisa gaskiya Alkur'ani ba cewa malaman Banu Isra'ila duk sun san Alkur'ani, sun san shi saboda da aka dinga faɗan labarinsa a cikin talifansu?
ولو نزلناه على بعض الأعجمين.
Da mun saukar da Alkur'ani a bisa shashin waɗanda suke bai bayi waɗanda ba su san larabcin ba.
فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Ya zama bobawa ne zai karanta musu alƙur'anin, to da ba za su ba da gaskiya da shi ba. Don haka sai Allah ya yanke hanzarinsu, ya ba su shi a cikin harshen balarabe ɗan uwansu.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Allah ya ce haka muka dinga shigar da ƙaryata gaskiya a cikin zukatan maɓannata.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Ba sa ba da gaskiya da gaskiya, ba sa imani da gaskiya sai sun ga azaba mai raɗaɗi.
فياتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
To sai azabar Allah ta zo musu baraɓe lokacin da ba sa tunaninta.
فيقولوا هل نحن منظرون.
A ran nan su dinga cewa shin ba za a jinkirta musu ba ne don a ba su dama su ba da gaskiya?
أفعذابنا يستعجلون.
Allah sai ce da su yanzu da azabar sa ne suke neman sauka a kotar gaggawa.
أفرأيت إن متعناهم سنين.
Ba ni labari in na je da su daɗi shekaru masu yawa.
ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Sannan abin da ake musu alƙawari da shi na azaban nan ya zo gare su.
ما أغني عنهم ما كانوا يمتعون.
Abin da ake jiya da su daɗi a cikinsa ba zai wadatar da su komai ba.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Ba taɓa halakar da ma'abota alƙarya ba face sai mun aiko masu gargaɗi a gare ta.
ذكر.
Suna wa'azantar da su wa'azantarwa.
وما كنا ظالمين.
Ba mu kasance masu yin zalunci ga kowa mu halakar da mutum bayan mu aiko manzon da zai yanke hanzarinsa ba.
وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون.
Ba shaidanu ne suka saukar da alkur'ani ba, sannan ba zai dace a ce shaidanu sun saukar da shi ba, sannan ba za su iya saukar da shi ba.
إنهم عن السمع لمعزولون.
Wallahi shi alkur'ani abin janyewa ne daga sauraron waɗanda suke wato masu satan ji.
فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Kada ka bauta wani abu bauta daban tare da Allah a bisa kaddarawa, in kai haka sai ka zama daga ababen yi wa azaba.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Ka yi gargaɗi ga danginka wanda sai mafiya kusanci zuwa gare ka.
وخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين.
Ka sunkuyar da fuka-fukanka waɗanda suka bi ka na muminai.
فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Idan sun saba maka to ka ce ni kubutacce ne daga abin da kuke aikatawa na saba wa Ubangiji.
وتوكل على العزيز الرحيم.
Ka dogara ga Allah mabuwayi mai rahama ga bayinsa.
الذي يريك حين تقوم.
Sarkin da yake ganin ka lokacin da kake tashi daga sa'i zuwa sallarka.
وتقلبك في الساجدين.
Yake ganin ka ya sallallahu alaihi wasallama tun sanda kana cikin zukatan, kana cikin tsatso na iyayenka, iyaye da kakanni wanda suke masu yin sujada ga Ubangiji. Allah yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a gurinsa wato sunan iyayensa sajiduna. Allah zai yara ka yana taqumu. Sarkin da yake ganin ka sanda kake tashi zuwa sallarka, wata baka fi sajidina, da kuma jujjuyawarka a cikin tsatso amma abota sajada daga iyayenka. Shine daga wannan wato idan ana ganin haskensa wanda ke tun daga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, to kuma da ajalin wanda hasken wannan hasken yake kan goshinsa ya kusa, sai ya tashi sai ya koma kuma goshin wanda hasken zai koma jikinsa. Haka Allah ya dinga yi masa. Wannan haske yana ciruwa, yana ciruwa, yana ciruwa, yana ciruwa, har Allah ya kawo shi kan Sayyidina Abdullahi, wanda kuma daga nan wato duro kan me shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka sajidunan nan Allah subhanahu wataala abin da yake faɗa yanda yake kallon Annabi alaihi salatu wasalam tun bai bayyana ba, Allah yake kallon sa tun yana cikin tsatsan Annabi Adamu. Manzo Allah yana kallon wannan suke yana bin sa da kallo. Ya fita daga nan ya tsallaka ya koma goshin wani, ya fita daga nan ya koma jikin wani. Haka Allah yake bin sa, yana bin sa, yana bin sa da kallo, yana bin sa da kulawa, har ya faɗo da shi inda kuma zai fito a fitowar ƙarshe. Saboda haka mu a nan bisa koyarwa ta Alƙur'ani, abin da Allah yake gaya mana, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sunansu a gurin Allah sajiduna. Sajiduna sunansu kenan gurin Ubangiji. Kuma gashi yanzu masu ilimi na zamani, wato ilimin likitanci, ya da tabbatar da cewa ana iya bin irin abin da yake na wanda shine sirrin halitta yake a jikin ɗan adam, suna iya bi. Ci gaba da ƙwarewa a cikin wannan fanni ya kai ga cewa Ana iya bin diddigin a cikin tsatsan mutum a yau, suna iya ganin da za a je a taɓa, a ƙara wani abu ko a shigar da wani abu a cikin abin da zai zama na halittarsa. Sun kai a ci gaba ya kai ga irin waɗannan abubuwan a yanzu. Allah subhanahu wata'ala ya zama shi nasa bayanin ya wuce haka. Wannan ɗigon samuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga sanda Allah ya ɗiga shi a matsayinsa na haske, Allah yake bin diddigensa, ya ajiye shi inda ya ajiye shi, to kuma yana gadinsa. Sanda ya fita daga nan ya koma can, Allah yana bin sa. Ya fita daga nan ya koma nan, Allah yana gadinsa. Dukkanin waɗanda suke ɗauke da wannan haske, Allah yana tsara abinsa. Shi ne yake faɗa cewa sallallahu alaihi wasallama, Allah bai gushe ba yana ciro ne min aslabi tahirina, yana ciro ne daga cikin tsatso na masu tsarki. In ya fita daga wanda mai tsarkin, ya koma cikin wanda mai tsarkin, har ya fito da shi daga inda ya fito da shi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya kamata wato a dinga isuwa da abin da Allah subhanahu wataala ya haska a cikin zukatan mu'minai. Duk abin da wani wanda zai yi wata magana da zai yi, duk abin da zai faɗa akan iyayensa alaihi salatu wasalam, to mu dai mun gamsu sunan su sajidun a gurin Allah. Mu masu jira muke kallon su. Wanda kuma ya ba su wata sifa ta daban, to wannan kuma shi da Ubangiji.
إنه هو السميع العليم.
Wallahi Ubangiji shine mai ji kuma shine mai ganin abin da ake aikatawa.
هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟
Shin bana ba ku labari kan wa shaidanu suke sauka ba?
تنزل على كل أفاك نثيم.
Suna sauka ne akan dukkanin wanda yake mai ƙarya kuma mai yawan sabawa Allah, irin su Musailamatul Kazzab, masu da'awar annabci da rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Suna jefa abin da yake na ji zuwa bokaye. In sun sato abin da suka sato na daga ji na sirri daga mala'iku, sai su dinga jefa shi a cikin wato gurin bokaye. Amma yawancin su ne makarita ne a wani abin da suke faɗa.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Su kuma mawaƙa kafirai wanda suke waƙar kafirci, suke waƙa ta batsa, to halakaku ne suke bin su. Ba shu'ara'u wanda suke masu taimakon musulunci ba, ba shu'ara'ul mu'minuna ba. Shu'ara'u biyu ne: akwai shu'ara'ul kuffaru, akwai shu'ara'u almu'minuna. To waɗannan wanda suke kafiran, ko kuma wanda suke masu amfani da waƙa wajen yin batsa ko kuma yin abin da yake na ɓatanci, to shine Allah yake cewa halakakku ne suke bin su. Amma an samu shu'ara'un da kuma su mu'minuna ne, sun amfani da wannan biyu da Allah ya ba su wajen taimakon addini, wajen taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawaka daga cikin sahabbai sun taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na wato Hassan dan Thabitu ya taimake shi da harshensa da waƙarsa. Sai na Abdullahi dan Rawahata ya taimaka masa da waƙarsa, ya agaza masa da harshen da Allah ya bashi. Akwai su da dama. Sai na Umar ya yi baitukan waƙa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar ma ya yi, sai na Usmanu shi ma ya yi, ya taimaki manzon Allah da abin da Allah ya bashi dama na hikimar waƙa. Sai na Ali har diwani ne da shi na yabo, cikakken diwani. Saboda haka waƙa baiwa ce. Irin yadda za a yi fahimtar da abin da za a fahimtar da shi da basaɗi a zube, haka ita ma waƙar ake taimakon addini da ita. Irin su ƙurɗabiyar nan, Allah ne kaɗai ya san waɗanda ta nan suka san addini. Ƙurɗabiya ta mata malikiya, wadda malami mai da ta da Hausa, fa'ulun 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 fa'ulun, ma'aunin kamala ya zo nan da nan. Ibada da jahalu zama kan wuta ne, ba sa samu hanyar shiga ko kaɗan. Farilla da sallah da sunna nake so ku gane, ku bambanta tsaba da tsakuwa daban. Waƙa Allah ne kaɗai ya san waɗanda ta kanta suka zama malamai. Saboda haka wata dama ce wadda Allah yake bawa wanda ya ga dama ita. To kuma in an same ta, a yi ƙoƙari a yi amfani da wannan biyar a irin abin da zai yarda da Allah. Eh.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Allah ya ce ba ka ganin su mawaƙa kafirai da mawaƙan da suke ba masu amfani da waƙa yadda Allah yake so ba, ba ga cewa suna diriri cewa a cikin kowace zaza ba? Na abin da suke so, in sun ga dama suka fara zambo, sai ka ji abin babu kyau.
وأنهم
In sun fara zambo da waƙa, in sun fara suka da waƙa, in sun fara keta alfarma da waƙa, wanda suke amfani da damar ba irin yadda Allah yake so ba kenan. Suna shiga cikin kowane zaza sai nisa a ciki. In sun fara yabo, Amma sai su wuce gona da iri. Eh.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Kuma irin waɗancan mawaƙan suna faɗa abin da ba su aikatawa.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا.
Allah ya ce sai dai waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka aikata kyawawa daga cikin mawaƙan. An faɗi wancan ɓangaren kuma gashi illal ladina amanu wa amilus salihati daga cikin mawaƙan suka ambaci Allah ambato mai yawa a waƙe-waƙen nasu, sannan suka dinga taimakowa da zambatar kafirai da waƙar bayan an zalunce su.
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Da sannu azzalimi za su san wace makoma suka koma zuwa gare ta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
طاسين.
Yanzu dai mu dubi ɗaya daga cikinsu kamar al'imamu al-Busiri, Shehu Busiri. A duba wannan zaren gwana da ya ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wato ko ba komai in aka ce ni dai idan aka ce nuna Malam Busiri menene karamarsa, abinda zan fara nunawa Alburda. Alburda kawai. Wannan kasida abiyatuha qad atat 60 ma mi'atin farij biha karamana ya wasu alkarami. Eh, waƙa baiti 160 yayi ta akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin mamakin shine duk inda ka je a duniyar musulunci za ka tar wannan kasida ta riga ka, ana yaban manzon Allah da ita. Duk inda ka je fagen maulidi, kuma banda ma wannan wanda yake son sanin lugha ta larabci, to akwai buƙatar ya santa. Wannan tsauraran lugogin da suke ciki da irin wato zinare da balaga da ya tunkusa a cikin wannan ƙasida ta isa. Wannan ƙasida yadda Allah ya sa mata albarka, abinda duk aka yi shi zama in ka tafi duniyar musulunci gabas da yamma, kudu da arewa, za ka samun kowa ya riƙe shi yana amfani da shi. Za a karanta ta, za ka ji soyayyar manzo Allah ta ƙara dukan zuciyarka. To wannan kadai ya isa karama. Sannan kuma ita ce yaban da wato masanan larabcin sun yarda cewa har yanzu ba samu wanda ya zuba zaren gwanin bege irin wannan kasidar ba. To ba a banza Allah ya wannan abin ba. Eh.
طاسين.
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika.
تلك آيات القرآن وكتاب مبين.
Cancanin ayoyi na Alƙur'ani ayoyi ne masu bayyana komai, kuma Alƙur'ani ne wanda ke bayyana ƙarya da gaskiya.
هدى وبشرى للمؤمنين.
Shirya ne shi, albishin ne ga muminai.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Su ne waɗanda suke tsaye da sallah da haƙoƙinta, suke ba da zakka, suke sakankancewa suna ba da gaskiya da ranar lahira.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Kuma ya isa abin wato baiwa a cikin wannan wato kasida Alburda, malamin malaman ilimin hadisi Shehu Ibn Hajarin al-Asqalani, wanda ya sharhin Sahihul Bukhari. An san in an ce ilimin hadisi kowa ya san waye Ibn Hajar. In dai magana ce ilimin hadisi, to in ka zo wurin sa magana ta ƙare. To shi ma sai da yi wannan kasida ya mata sharhi, sai da ya nemi albarkacinta. Sarakuna a ilimin hadisi sun san me aka yi a wannan kasidar. Wannan kada ya isa mutum mai hankali amma. Eh.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, mun ƙawata musu ayyukansu munana, amma kuma su wato suna madriri cewa.
أولئك الذين لهم سوء العذاب.
Mutanen ka su ne ma abota mummunan sakamako ran alƙiyama.
وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Su a lahira su ne taɓaɓɓu.
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama ana jejjeho maka Alƙur'ani daga sarki mai hikima masani a cikin iliminsa.
إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا.
Ambata lokacin da annan Musa yake cewa da iyalansa, hakika shi ya hango wani abin da ke na dosanan wuta.
سآتيكم منها بخبر وآتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Yake faɗa wa iyalansa, zan je muku, zan zo muku da wani abin da yake na alkhairi, shine wato wani farin ciki da zan kawo muku daga wannan alama hasken da na gani.
Ko in zo muku da abin da yake na dosanan wuta don mu amfani da shi, don ku samu samun jin ɗumi daga gare shi.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها.
Lokacin da annan Musa ya je dabda inda wannan haske yake, sai aka kirawo shi, aka ce ya Musa, an yi albarka ga wanda yake kusa cikin wannan wutar da wanda yake kusa da ita.
وسبحان الله رب العالمين.
Sarki ya tabbata wa Allah ubangijin talikai.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Allah ya ce ya Musa, hakika lamarin ya ce shi ne Allah mabuwaye cikin lamarinsa ko mai hikima cikin tsarinsa.
وألق عصاك.
Ka jefar da wannan sandan da ke hannunka.
فلما رأيها تهتز كأنها جان ولي مدبرا ولم يعقب.
To fa sanda annan Musa ya ga sandan nan da ya jefar da shi, ya miƙe gabansa yana ya zama gamshika, baƙin maciji yana daga kai gabansa yana fasa kai, sai girka a guje ya kasa juyowa.
يا موسى لا تخف.
Allah ya ce masa ya Musa dawo, kar ka ji tsoron komai.
إني لا يخاف لدي المرسلون.
Allah ya ce lalle shi a gabansa mursalai ba sa jin tsoro.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Babu wanda yake jin tsoro a gabansa sai dai wanda ya zalunci kansa, sannan ya musanya abin da yake kyakkyawa da abin da yake mummuna, to in ya tuba Allah ya ce mai gafara ne mai rahama a gare shi.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه.
Bayan wannan abin da muka baka na sarrafa wannan sanda ya zama maciji, to sannan shigar da hannunka zuwa aljihunka, in ka damƙe kana zarowa zai fito fari fat, yana mai kyalli ba da wani abin da yake mummuna na kuturta ko albaras ba, zai zo da hasken da komai ƙarfin hasken rana ana ganin wannan hasken a cikinsa, a cikin ayoyi guda 9 da muka baka.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Ka tafi da waɗannan ayoyi namu guda 9 zuwa Fir'auna da mutanensa, lalle sun kasance mutane masu ɓanna.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Lokacin da ayoyin mu suka je musu suna masu ganawa, sai suka ce wannan tsafi ne abin bayyanawa.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Suka yi musu da waɗannan ayoyi, rawukansu suka sakankance da ita don zalunci da shishigi bayan sun tabbatar da gaskiyarta.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To ka duba ka gani ya ƙarshen mabannata ya kasance.
ولقد آتينا داود وسليمان علما.
Wallahi mun bayo annabi Dawudu da ɗansa annabi Suleiman, mun ba su ilimi, shine rabewa tsakanin halittu da jin zancen tsuntsaye da wani wannan.
وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Su biyan nan suka ce godiya ta tabbata ga Allah sarkin da ya fifita mu da baiwarsa akan yawanci daga bayansa muminai, mutane, aljanu da shedanu. Allah ya ba mu abin da ya zama fiye da abin da ya ba su.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Ya zama annabi Sulaimanu shi ne ya gaji annabi Dawud alaihi salam a cikin annabci da ilimi, domin 'ya'yan nasa ba suna da yawa, 'ya'yan annabi Dawud suna da yawa, amma annabi Sulaimanu shi Allah ya baiwa gadansa a ilimi da annabci. Sai wato ita ya ku mutane, ji annabi Dawud, an sanar mu sanan jin zancen tsuntsaye, duk abin da suka faɗa na sautin su muna gane abin da suka faɗa. Sannan an ba mu ne daga dukkanin abubuwan da wato ake baiwa annabawa da kuma sarakuna, irin abin da ba a ba su ba mu an ba mu.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Yace wallahi wannan shine fifiko wanda yake bayyananne.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Aka tara wa annabi Sulaimanu rundunarsa na daga aljanu da mutane da kuma tsuntsaye, su ana tattara su zuwa gare shi, ana kora su zuwa gare shi.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
Suna tafiya suna tafiya har sai da suka zo wata zaza ta wato ta tururuwai. To a nan ne an ce wannan gurin a Ɗaifa ne, wanda yake gurin da ke kusa da Makka ko kuma a ƙasar Sham. Sai wata ƙaramar tururuwa ko kuma babba a cikin tururuwan sai suke take gaya wa 'yan uwanta, take cewa ya ku waɗannan tururuwai, maza maza ku shiga gidanku, ku shiga gidajenku, ku je ku ɓuya.
Dan ga Annabi Sulaiman nan ya taho da shi da rundunarsa. In ba ku kawo ba, ba ku ja da jikinku ba, za su karere ku shi da rundunarsa a halin su ba sani ba. Yaushe doki zai taka tururuwa ya sanya taka ta? Kada ku yi ta kanku.
وهم لا يشعرون.
Amma su ba sani ba, sai ta yi musu hanzari, za su taka ku ba san su taka ku ba.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضيه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
An ce wato turu, an ce wannan magana da ita wannan tururuwa ta yi, sai Allah ya ɗauko wannan bayani daga inda ta yi sai ya kawo masa sai ya ji. Da ya ji sai ya murmushi, ƙarshe ma sai ya fashe da dariya. To sai saboda wannan abin da ta faɗa, yake cewa ya Ubangiji ka kimsa min na godewa wannan ni'ima da kai min da wadda kai ta ga mahaifana, kuma ka kimsa min na aikata aiki kyakkyawa irin abin da za ka dinga yarda da shi, sannan ka shigar da ni da rahamarka a cikin mutanen ka bayan ka wanda suke managarta.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Annabi Dawud ya dan tsaya kaɗan, annabi ya dan tsaya kaɗan, ya ga bai ga shi huɗu huɗu ba, sai ce ya bana ganin huɗu huɗu, ko ya zama bayanan ne ya tafi wani gurin da ya tafi bai gaya min ba.
لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Sulaiman ya ce to lalle kuwa in ya zo zan yi ɗauki mataki a kansa, shine wato zan masa azaba azaba matsananciya, zan sa a fiffige gashinsa da ransa, sannan a jefa shi a cikin zafin rana, sannan in saki sauran ƙwari irin su ƙoma su kwarkwata a tuna su a kansa ta cizonsa, ko kuma ya kawo min hujja bayananne a kan ina ya tafi ba da izini na ba, ce ko ma in yanka shi ma gaba ɗaya, ko kuma ya kawo min hujja bayananniya.
فمكث غير بعيد.
Ya zauna ba daɗe ba, ba ɗan daɗe ba, ba lokaci mai nisa, kuma sai ga huɗu huɗu ya dawo.
فقال أحطت بما لم تحط به.
Ya ce ai na zo muku da ilimi ne na ilimin da ko ba ku san shi ba, ba ku kewaye sani da shi ba.
وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Ya taho zuwa Annabi Sulaimanu sai ya saki fukafukansa ina jan su girbi dan ladabi gare shi, kuma ya sunkuyar da kansa ina ɗaukar kansa kai zuwa sama saboda kada ya sajada ga wani Ubangiji. To yana zuwa da yi wannan bayani, Annabi Sulaimanu sai ya masa afuwa. Ya tambaye shi me yasa na nemi ka ban ganka ba, lokacin sallah yayi, ka saba ka nuna mana inda ruwa yake, muna cikin daji a sa aljanu su fito da ruwa mu yi alwala, kuma wannan buƙata ta yi ba a ganka ba. Sai ce ai na zo maka da ilimin da ba ku da wannan ilimi ne, na zo muku da garin Sabau, ko na zo muku da labari wanda yake da tabbas wanda babu ƙarya a cikinsa.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء.
Haƙiƙa ni na samu wata mace, ita ce take mulkin mutanen garin Sabau, kuma an ba ta daga dukkanin irin abubuwan da sarakuna ce da buƙatuwa zuwa gare shi, ana ce mata Bilkisu. An ba ta kayan faɗa, an ba ta kayan ado, an ba ta runduna masu yawa na mayaƙa.
ولها عرش عظيم.
Ga ta kuma da wani gadon mulki mai girma. An ce tsawonsa ya tafi zira'i 80, faɗinsa zira'i 80, zira'i 40, sannan kuma ɗaukarsa a sama zira'i 30. An masa ado da zinariya iri-iri da azurfa, an ɗan fara masa abin da yake na wayuka masu tsada irin su jan yaƙoto da zabar jadu wanda yake kore da zumuruzu da yaƙoto wanda aka yi kafa maɗaukansa da shi. Jan yaƙoto aka samu aka yi maɗaukan nasa da shi, da zabar jadu wanda yake kore da zumuruzu. Yana da ƙofofi guda bakwai, kowace ƙofa an kulle ta an sa mata makulli, a buɗe wannan a shiga, sannan a buɗe wannan a shiga, har guda bakwai.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Hudu Hudu ya ce na samu wannan sarauniya ita da mutanenta suna sajada ga rana, ba Allah suke sajada saboda shi ba.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kuma shaiɗan ya ƙawata musu waɗannan miyagun ayyuka nasu, ya tare su gaba da hanyar gaskiya, a halin su ba sa shiriwa zuwa gare ta.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Shaiɗan ya tare su ba sa yin sajada ga Allah, sarkin da yake fitar da abin da yake da kan ɓore a cikin ƙasa, sannan kuma yake sanin abin da yake ɓoye a cikin samai da ƙasai, yake sanin abin da mutane suke ɓoyewa da wanda suke bayyanawa.
الله لا إله إلا هو رب العرش.
Allah shi ne sarkin da ba wani Allah da ya dace abota masa sai Allah guda ɗaya, kuma shi ne ma'abocin al'arshi mai girma. An kawo al'arshi a nan wato don a ƙabalta al'arshin Allah da kuma al'arshin Bilkisu, don muƙabala ne kawai ta 'yan balaga, ta 'yan jinasi, amma ba don muƙabala ba. Ina al'arshin Bilkisu da al'arshin Ubangiji? Al'arshin Allah ya fi samman da girma gaba ɗaya. Samman da wato in aka shiga magana su hankali baya kama. Tafiya ce rana kaɗai wadda take yawo a cikin samman, in ka kaɗa ta duniyarmu, me bambancin sa duniyarmu? Ta fi duniyarmu girma so miliyan 1.3. Sai ka jefa duniyarmu miliyan 1.3 sannan za su cika rana. To kuma ga tana yawo a cikin sama. To wannan saman gabaki ɗayansu Allah ya ce in ka tattara su guda bakwai ɗin ba su wuce kamar wannan shimfiɗar da muke a kai sajjadan nan, ba su wuce a samu wasu 'yan ƙwandololi guda bakwai a watsa su a nan ba, bata za su a kan al'arshin Ubangiji. To ta yana za a gabalta wannan al'arshin da wani gadon Bilkisu? Ina wani gadon Bilkisu ke magana? Kawai balaga ce, an faɗi arshi a nan, an faɗe shi a can, to a gwada wannan da wannan. Amma ba don haka ba, wane ita wane shi? Eh.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Annabi Sulaiman ya ce za mu duba mu gani abin da ka gaya mana ɗin nan ƙarya kake ko kuwa kana cikin maƙaryata ko gaskiya kake.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Shikenan Annabi Sulaimanu sai ya sa shi ce to fito mana da ruwa, ya nuna inda ruwa yake, aka fito da ruwa, aka yi alwala, aka sha, aka yi buƙata, aka yi sallah. To sai Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa. Sunan wasiƙan nan min Abdullahi Sulaiman ibn Dawuda, daga Abdullahi Sulaiman ɗin Dawudu ila Bilqisa malikati Saba'in, zuwa Bilqisu sarauniyar Saba'u. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina fara da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ta'alu alayya. Bayan nan assalamu ala man ittaba al-huda. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Amma bayan nan fala ta'alu alayya. Kada ku min girman kai. Wato ni musulmi na. Ku zo mu kuna masu bani gaskiya da Ubangiji. To daga nan sai yasa aka yirke wannan wasiƙa, aka kawo hatimi aka buga irin na almiski irin nasa. Sannan sai aka nannaɗe ta, aka sa ta a cikin wato ambulan da ake aiki abin nan da ita, wasiƙa da ita. Iba huɗu huɗu ce ka je ka kai wannan wasiƙa, ka je da wannan wasiƙa tawa, ka je ka jefa a gabansu, sannan ka koma baya ka tsaya ka ga me za a yi kan wannan wasiƙa tamu. Hudu huɗu ya tafi, wasiƙar nan tana bakinsa, ya ɗauke ta ya je, sai da ya tabbatar da Malika Bilqis tana zaune a cikin karagarta, akan karagarta ga 'yan majalisarta. Gurin dama a buɗe yake a fadar tasa. Sai je gabanta sai ajiye wasiƙa. Aka cika da mamaki, tsuntsu ya zo daga sama ga wasiƙa a bakinsa, ya ajiye ya kuma koma sama ya tsaya. Saboda haka aka ɗauka aka gami abin da aka rubuta a cikin wannan takarda, gashi daga wanda ya kawo takarda, kuma a zo ana masu imani da Allah, kada a yi girman kai akan wannan.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Ta ce ya ku ‘yan majalisa ta, haƙiƙa ne an aiko min da takarda, an jeho min takarda mai girma, kuma kun ji abin da yake cikinta.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga abin da ke cikin wannan takarda, ga Annabi Sulaimanu, kuma Bismillahir rahmanir rahim.
ألا تعلوا علي واتوني مسلمين.
Kar ku min girman kai, ku zo mu kuna masu kaɗai ta Ubangiji.
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري.
Ta ce ya ku waɗannan manyan abokan zama nawa, ku bani fatawa me ya kamata na yi a wannan lamari nawa.
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Saboda ni ban kasance ina yanke wani umarni ba, ba na yanke wani lamari musamman mai girma irin wannan, har sai na ce ku zo ku bani shawara a kansa.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
Suka ce to mu dai akan wannan ba mu da wata shawara, mu dai kawai abin da muka sani mu abota ƙarfi ne, mu abota damƙa ne mai tsanani a cikin yaƙi.
والأمر إليك.
Lamari gaba ɗaya ya kuma ya zama abin tattarawa zuwa gare ki, abin da kika ce shi za a yi.
فانظري ماذا تأمرين.
Kawai ki duba ki ga me za ki ba mu umarni a kai.
A fita a je a yaƙi, shi kenan za mu fita mu yaƙi.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
To sai ta yi amfani da iliminta da abin da take sane da shi na tarihin iyayenta da kakanninta. Ta ce to ita dai abin da ta sani, al'adar wato masu mulkin duniya, in suka shigo gari da yaƙi to sai sun lalata wannan garin. Za su yi kaca-kaca da wannan gari, sannan su mayar da shugabannin garin su mai da su wulakantattu.
وكذلك يفعلون.
Ta ce to na tabbatar wanda suka aiko mana da wannan wasiƙa irin wayannan sarakunan ne. Idan ba mu yi abin da suke so mu yi ɗin nan ba, za su shigo su yi kaca-kaca da wannan gari na sannan su wulaƙanta mu.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
To sai ta yi amfani da irin dama da Allah yake ba shugabanni. Kowane shugaba Allah subhanahu wata'ala in har ya dora masa nauyi na jagorancin al'umma, to yakan ba shi wani tunani na daban, kuma yakan kimsa masa wani abin da zai zama alkhairi akan jama'arsa. Ta ce to abin da zan yi yanzu, zan aika musu da hadiyya. Idan na aika hadiyyar nan sai in dakata, sai in ga menene abin da ɗan aikin zai dawo min da shi na sakamakon wannan hadiyya tawa. Da haka sai ta ce a je a tattaro wato abin da yake na zinare, a kawo bulallukan tubale-tubale na zinare guda 500, na azurfa guda 500, a kawo bayi wato 500 mata, 500 maza, a kawo kambi wanda yake sarakuna suke amfani da shi, wanda aka yi masa ado aka lillika masa ƙwarika matsada da ambar da wani wannan, kuma a aika da wannan kyauta da wannan hadiya zuwa wannan sarki, sarkin da ya da wannan sako. In annabi ne ba zai karɓa ba, in kuma sarki ne to zai karɓa. Abin da ta sa wato ma'auni da shi kenan. To ana aika wannan abin da aka aika da shi, aka tsara za a je a wannan abu, huɗu huɗu shi ya gani ya ji komai, sai ma zai ba da labarin ga abin da ake shirya za a yi. Saboda haka Annabi Sulaimanu kafin a zo masa da abin da za a zo masa da shi na wannan hadiyya, shi kuma sai ya ce to a zo a yi saura, a zo a yi katanga wadda za ta ɗauki farsahi 9. Farsahi 9 abin da muka gwada muka iya sa da shi shine kilomita 27. A yi katangar zinare ta tafi ta tafi kamar ta tadda hadari, amma kilomita 27 a dama. A sake yin katanga ta azurfa kuma a ɓangaren hagu ta tafi kamar ta tadda hadari, kilomita 27. Bulo miliyan nawa za a samu a wannan abu? Haka za a yi. Sannan kuma a kawo wato dabbobi masu kyau, da dabbobin ruwa, da dabbobin daji masu kyau, da 'ya'yan aljannu a dama da hauni, a saka su akan hanyar adadin wannan kilomita din. Idan wanda za su kawo wannan hadiya za su kawo, su biyo ta wannan ƙasai ta su gani, su kwatanta tasu da abin da za su kawo. To kuma abin mamakin shi ne abin tsoron, abin sha'awa, a duba a ga da abin da sarauniya Bilkisu ta yi na shirya wannan hadiya da abin da Annabi Sulaiman suke duk ɗan guntun lokaci ake wannan abu. A wannan lokacin ta sa a je a ɗebo wannan bulo guda 500 na zinare, 500 na azurfa, a haɗa hadiya da za a haɗa a kai Annabi Sulaiman a wannan lokacin. Wato kenan akwai sto sto na wannan zinare da wannan azurfa, kai umarni aka bayar ɗan lokaci a ji. Shi ma Annabi Sulaimanu a wannan lokaci ɗan ƙanƙanin lokaci ya sa a je a wannan abu. In wannan aiki inda ba don aikin aljannu, ina mutum zai wannan aiki? Ka gina katanga ko tabalin siminti ce ta kilomita 10, a za a gina ta? Ina aka je aka samu wannan gwal ɗin da wannan zinari da ta kilomita 27 dama da hagu, a ɗebo yan aljannu, a ɗebo kaza da kaza da kaza, a zo a wannan ƙudurin. A ɗan lokaci aka yi shi. Mulkin da ake gwada shi na sosai.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Sanda dan ake kawo wa Annabi Sulaiman wannan hadiyar da aka bashi, sai ya ce ani za a gwada wa kuɗi? Ba ku san abin da Allah ya bani na annabci da mulki ya fi abin da ya baku na duniya ba?
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Har wannan magana bare dai ku kuna munna ne da wannan hadiyar taku.
ارجع إليه.
Yar wannan hadiyar.